Fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da kenan da 1 ga watan Satumba na shekarar 2023 miladiya. Sai kuma a getta zama domin jin cikakkun labaran game yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani.
To bari mu kama labaran daga Najeriya, inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa fargabar da yake yi akan matsalar juyin mulki a can jamhuriyar Nijar, wanda ya kafa mummunan tarihi a faɗin nahiyar Afirka, ya tabbatar da hamɓarar da ya tabbata ta hanyar hamɓarar da shugaba Ali Bongo na ƙasar Gabon. Ya tabbatar da hakan ne a jiya Alhamis yayin da yake karɓar bakoncin Majalisar Koli kan harkokin addinin Musulunci ta Najeriya bisa jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku a fadar shugaban ƙasa ta Bila da ke can birnin tarayya Abuja. Tinubu da ya dage cewa dukkanin wani yunkuri na kawar da gwamnatin demokuraɗiyya zai kasance abu da ba za a taɓa lamunta ba. Ya kuma ƙara da cewar Najeriya ta kafa kwamitin miƙa mulki na watanni 9 a shekara ta 1998 kuma ta samu nasara sosai. Yana mamakin dalilin da ya sanya ba za a iya wannan mataki a jamhuriyar Nijar ba idan har hukumomin sojojin suna da gaskiya.
A wani labarin kuwa, ƙungiyar Tarayyar Afirka ta dakatar da ƙasar Gabon bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Ali Bongo a ranar Laraba da sojoji suka yi. Ƙungiyar ƙasashen nahiyar a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Twitter ta Allah wadai da karɓar mulki da sojoji suka yi a ƙasar a daidai lokacin da gwamnatin sojojin Gabon ke shirin rantsar da Janar Nguema a ranar Litinin a matsayin shugaban riƙon ƙwarya. A wancan 'yan adawar Gabon a 2023 sun yi shiru tun bayan juyin mulki, amma a ranar Alhamis sun yi kira ga shugabannin sojoji da su amince da nasarar da suka samu a zaɓen. Hakan ya zo ne a yayin da ƙasashen Rwanda da Kamaru suka yi gaggawar sallamar manyan hafsoshi 1,029 domin kaucewa juyin mulki.
To nan kuwa, gwamnatin mulkin soji ta jamhuriyar Nijar ta umarci 'yan sanda a kan su ta sakeyar jakadan ƙasar Faransa Sylvain Itté da ƙarfin tsiya domin fitar da shi daga ƙasar tare da soke bizarsa da kuma ta iyalansa baki ɗaya. Ma'aikatar harkokin wajen jamhuriyar Nijar ɗin da ta umarci 'yan sanda da cewa Ete yana da wa'adin sa'o'i 48 ne domin barin ƙasar, tana mai bayyana cewar yaƙi ganawa da sabbin shugabannin juyin mulkin tare da nuni da matakin da gwamnatin Faransa ta ɗauka wanda ya saɓa wa muradin jamhuriyar ta Nijar. A wani ɓangaren kuwa, ana fuskantar mummunan matsalar jin kai a jamhuriyar ta Nijar yayin da masu rauni, musamman ma mata da ƙananan yara, ke fuskantar yunwa da waɗansu matsaloli. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta bayyana cewa ci gaba da rikicin siyasa a jamhuriyar ta Nijar ya sanya matsalar yunwa ta ƙara ta'azzara, domin kawo yanzu ba amince da buƙatar neman izini na musamman ba na ECOWAS don samar da agaji na musamman ga jama'a.
Bari mu dawo Najeriya, inda wani farfesa a kimiyyar siyasa daga jihar Kano, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya ce sabon salon juyin mulki a Afirka zai iya kawo ƙarshen mulkin demokuraɗiyya a nahiyar. Hakan na zuwa ne biyo bayan juyin mulki da aka yi a yammacin Afirka da kuma tsakiyar Afirka. Na baya-bayan nan da sojojin Gaban suka yi ya sa an yi juyin mulki sau tara a cikin shekaru 3 da suka gabata. Da yake zantawa da wakilinmu Victor Christopher, Farfesa Fage ya bayyana rashin jin daɗin sa yadda demokuraɗiyya a Afirka ke samun koma baya. Sai dai Farfesa Fage ya jaddada cewa domin hana ci gaba da juyin mulki, dole ne shugabannin siyasa su ƙarfafa hukumomin demokuraɗiyya da kuma inganta shugabanci na gari, har ma da haɓaka tattalin arzikin ƙasashensu, kamar yadda ya bayyana.
Wannan juye-juyen mulki gaskiya abu ne da yake da ban tsoro. A dalili kuwa shine, na farko dai ya nuna barazana ga tsarin demokaradiyya, domin yana kawo ƙarshen tsarin demokaradiyya.
In ka lura, duk wa'annan inda aka juyin mulkin nan, gwamnatocin sun fi mai da hankali ga kyautatawa Turawan mulkin mallaka ne fiye da 'yan ƙasar. Gaskiya sai gwamnati ta kawo ƙarshen bambanci da yake faruwa: talauci, yunwa, jahilci, hauhawar farashi, rashin aikin yi, tashe-tashen hankali, sannan za ta iya cewa za ta iya kawo ƙarshen juyin mulki.
To Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, masanin kimiyyar siyasa a Najeriya.
Nan gaba kaɗan za a je da gwamnatin Najeriya ta umarci kamfanonin jiragen sama kan su gaggauta ficewa daga filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke jihar Lagos. Amma kafin nan, shirin kyautata noma mai jurewa sauyin yanayi a wurare masu fama da kamfan ruwan sama na ACReSAL na kira ga mazauna jihar Kano akan su daina sare bishiyoyi domin kare muhalli. Babban jami'in shirin na ACReSAL a jihar Kano, Dr. Dahir Muhammad Hashim, shine ya wannan kiran a wani taro na masu ruwa da tsaki da akan harkar ruwa da kuma sauyin yanayi da aka gudana a karamar hukumar Takai a jiya Alhamis. Dr. Dahir, wanda Alhaji Muktar Bello ya wakilta, ya bayyana cewar bishiyoyi na taka muhimmiyar rawa a harkokin tattalin arziki da zamantakewa da kuma kawar da gurbatacciyar iska har ma da daidaita yanayi a duniya da kuma yanayin ruwan sama.
Kansiloli bakwai daga cikin 11 na karamar hukumar Ijebu ta Gabas a jihar Ogun sun dakatar da shugaban karamar hukumar Wale Adedayo na tsawon watanni 3, kwanaki bayan da ya kai korafi ga hukumar EFCC da ICPC kan gwamnan jihar Dapo Abiodun. Kansilolin sun sanar da dakatarwar ne a jiya bisa zarge-zarge 15 da suka haɗar da cire naira miliyan 4 daga asusun karamar hukumar a shekarar 2022 domin ba da tallafi. To sai dai sun yi ikirarin cewa ba a gudanar da shirin ba da tallafin ba. Idan za a yi tunawa, Adedayo a cikin wasikar da ya rubuta wa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa ya koka kan rashin samun kasan ƙananan hukumomi 20 na jihar tun daga shekarar 2021 daga gwamnatin jihar. To sai dai a ranar Talata ne shugabannin ƙananan hukumomi 18 daga cikin su 20 suka ziyarci gwamna domin roƙon afuwarsa game da kalaman Adedayo da kuma wasikar da ya rubuta. Da yake mai da martani, Adedayo ya sha alwashin ƙalubalantar dakatarwar da aka yi masa a kotu, inda ya bayyana zargin da ake masa a matsayin mara tushe. Ya yi ikirarin cewa ba shi da damar shiga asusun karamar hukumar kuma ba za a iya ɗaukar irin waɗannan kuɗaɗen ba ba tare da bin ƙa'idoji ba.
To anan ko tsohon mai magana da yawun majalisar yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar a zaɓen shugaban ƙasa na 2023, Daniel Bwala, ya bayyana cewa za a kori ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike daga jam'iyyar PDP idan har lokaci yayi, kuma za a yi hakan ne a lokacin da ya dace. Bwala ya magana ne a gidan talabijin na Channels a daren da ya gabata, kwana ɗaya bayan da Wike, wanda ya kasance tsohon gwamnan jihar Rivers, ya sha albashin cewa babu wanda ya isa iya korarsa daga cikin jam'iyyar ta PDP. Bwala ya bayyana cewa shiru da jam'iyyar ke yi ba yana nuna rauni ba ne. Ya ƙara da cewa jam'iyyar ta san abin da take yi kuma a lokacin da ya dace, ba wai kawai za ta dakatar da Wike ba ne, matakin zai kasance na kora ga baki ɗaya daga cikin jam'iyyar.
Ministan sufurin jiragen sama da kula da sararin samaniya Festus Keyamo ya umarci dukkanin kamfanonin jiragen sama da su fice daga filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos daga ranar 1 ga watan gobe na Oktoba na 2023. Keyamo ya bada umarnin ne a ranar Alhamis yayin wani rangadi da ya kai filin jirgin, inda ya ce matakin ya zama dole domin ba da damar gudanar da aikin gyara ga baki ɗaya a filin jirgin. Ya umarci kamfanonin jiragen sama su koma zuwa sabon filin jirgi na biyu na Murtala Muhammad da ke ta jihar ta Lagos. Keyamo ya kuma sanar da dakatar da bayar da jinginar filayen jiragen sama da kuma ayyukan kamfanin jirgin Najeriya Air. Makonni 2 kafin miƙa mulkin tsohon shugaban ƙasa Buhari da majalisar zartarwa ta tarayya sun amince da bada jinginar filayen jiragen sama na Abuja da kuma na Kano. Har ila yau, tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika ya ƙaddamar da kamfanin jirgin sama na Najeriya Air kwana 3 kafin ƙarewar gwamnatin da ta gabata.
Ƙarfe 6 da minti 10 a Tiga da ke Kano da Goronyo a can jihar Sokoto, dukkanin a tarayyar Najeriya, yayin da agogon GMT da Ghana ke cewa ƙarfe 5 ne da minti 10, kuma na shan labaran na barka da asuba daga mita 93.1 a zangon FM. To ana ma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Sannan za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. To idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, an yanke hukunci ga wani shugaban ƙungiyar nan ta masu ra'ayin riƙau da ake kira da Proud Boys hukuncin ɗaurin shekara 17 a gidan yari, wanda ya kasance ɗaya daga cikin mafi daɗewa da a hukuncin da aka yanke saboda tarzoma da aka fuskanta a ginin majalisar dokokin Amurka da ake kira Capitol. Tsohon sojan Amurka dai mai suna Joe Biggs, mai shekara 38 a duniya, ya kasance wanda ya ingiza tarzoman majalisar Ta Capitol a ranar 6 ga watan Janairu na shekarar 2021, a cewar masu gabatar da kara. An da ya samu tsohon wakilin ECOWAS da laifin haɗa baki da kuma sauran laifuka a watan Mayu. A kotun dai Briggs ya bayyana roƙin ya roƙi kotun akan ta tabbatar ta masa sassauci da kuma ya nuna nadamarsa akan abin da ya aikata. Hukuncin wanda alƙalin gundumar Amurka mai suna Timothy Kelly ya yanke ya yi ƙasa da ƙa'idojin yanke hukunci na tarayya a ƙasar ta Amurka, wada kuma shekaru 33 da masu gabatar da ƙara suka nema tun da farko.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kakakin kamfanin man fetur na Nigeria NNPC Limited, Garba Deen Muhammad, ya ce ana gudanar da aikin gyara bututun mai da aka lalata a jihar Lagos wanda ya kai ga fuskantar layi a gidajen mai. Muhammad ya shaida manema labarai cewa za a kawo ƙarshen matsalar dogayen layuka na man fetur a wannan wata na Satumba. Ya ce musamman batutun da ke yankin Idimu a ƙaramar hukumar Alimosho da ke Lagos za a fara amfani da shi nan da ƙarshen watan Satumba. Hakan dai na nuni da cewa matsalar da ke da nasaba da rufe bututun mai a wasu sassan jihar Lagos da kudu maso yamma na iya wanzuwa har zuwa ƙarshen watan Satumba, kuma za ta iya bazuwa zuwa wasu sassan ƙasar nan har ƙarshen wata.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, dan wasan gaba na Najeriya Victor Olatunji ya ci wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sparta ƙwallo wadda ta lallasa Dinamo Zagreb da ci 4-1 a gasar cin kofin Europa. Sparta da Prague dai ta fafata wasan ne bayan ta sha kashi da ci 3-1 a karawar farko, amma ta samu nasarar tsallakawa da ci 5-4 jimilla. An dai a matsayin 4-4 jimilla, inda daga bisani Olatunji ya ci ƙwallo ta ƙarshe ana saura minti 3 a tashi daga wasan.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar hasashen masanayi ya bayyana cewa da yardar Allah Makurdi da ke jihar Kano da Dutsen jihar Jigawa za su kasance cikin hasken rana akan ma'aunin Celsius 33, yayin da Bauchi da kuma Damaturu da ke jihar Yobe za su kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 31. Idan muka leƙa yankin kudu, birnin Fatakwal da ke jihar Rivers da Awka da ke jihar Anambra za su kasance cikin yanayin ruwan sama akan ma'aunin Celsius 26, yayin da Ikejan jihar Lagos da Ibadan da ke jihar Oyo za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 29. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Dakar da ke ƙasar Senegal da Yaounde da ke ƙasar Kamaru za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 30.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To, a rana irin ta yau, 1 ga watan Satumba shekara ta 2015, aka gudanar da taron gaggawa na Majalisar Kula da Lafiya a Abuja bayan barkewar cutar Ebola a wajen jihar Lagos. Ha kuma a rana ɗin mai kamar ta yau, 1 ga watan Satumba a shekarar 2015, gwamna Ayo Fayose na jihar Ekiti ya hukunta akalla ma'aikata 31 daga ma'aikatu da hukumomi daban-daban saboda makara da suka yi zuwa wurin aiki. Har ila yau a rana irin ta yau ɗin, 1 ga watan Satumba shekarar 2004, 'yan tawayen Cancanya ɗauke da makamai suka yi garkuwa da sama da mutane 1,000, ciki har da yara 'yan makaranta. 'Yan tawayen dai sun buƙaci ƙasashen duniya su amince da ƙasar ta Ceceniya mai cin gashin kanta. Rikicin dai na yin garkuwa da mutanen ya ɗauki tsawon kwanaki 3 ana yi, yadda kuma ya kawo ƙarshe bayan da sojojin ƙasar Rasha suka mamaye makarantar. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an cewar shugaba Tinubu na Najeriya ya ce juyin mulkin Gabon ya tabbatar da fargabar da yake yi tun bayan kifar da gwamnati a jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar AU ta dakatar da Gabon, yayin da ƙasashen Kamaru da Rwanda suka yi wa dakarun soji sama da 1,000 ritayar dole. Kansiloli a jihar Ogun sun dakatar da shugaban karamar hukuma wanda ya zargi gwamna Dapo Abiodun da badakalar kuɗaɗe. Daga ƙetare kuwa, an yankewa shugaban ƙungiyar Proud Boys Joe Briggs hukuncin ɗaurin shekara 17 saboda tarzomar Capitol a Amurka.
Da Kwarjini zaki ya ƙara suna, da kwarjini zaki ya ƙara suna, kar magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 zangon FM, Kulawa Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.